Baba Suda, Sarkin Labari.
Mai kuɗi ce, amma kuma sai tsabar sancin bashi da kuma mugun taurin bashin ba san biya take ba. Amma kuma sai gashi dab da wa'adin karɓar tsohon kuɗin zai ƙare, ta fito tana ta biyan bashi, ta gama biya kuma an ƙaro wa'adin.
A ni dai kawai dama na yi biyan bashi ne, a sannan an ce an daina karɓar kuɗi. Sai na rugungunta na bawa mai bi na bashi. Da na bashi kuma yanzu aka zo aka ce an cika ɓoye da karɓar kuɗi.
Su ma wasu mabarata an hango su a shafukan sada zumunta suna yin barar babi ya Allah, amma wai canjin kuɗin ya hana barar tasu ta samu kasuwa.
Ya an cuce mu a biya ina na je ba canji ba gare su banna manzan Allah.
A hannu guda kuma, ƙuruciyarka wai ya kace tsufanka. Idan ka yi ɗan hali da ’yan abubuwa lokacin ƙuruciya, to fa wai idan girma ya zo aka fara gangara lahira kusa za su dawo wa mutum.
Wasu manya haka da suka riga suka manyanta, in suna abubuwa sai a ce ai ka wane ko wannan abin da yana yaro ma shi yayi.
To wai shin za a so abin da aka yi a lokacin ƙuruciyar ya dawo wa mutum ɗin idan girman ya zo aka fara gangara lahira kusa?
Saboda rayuwar an ɗan samu ‘yan ƙurarraki iri-iri daban-daban, to kuma in aka ce na tsufa da wannan ƙurar ina yin ta, ai kaga da matsala.
To ma wai shin me abin gudu a tsufan?
Ka ɓata damar da Allah ya baka, ka shiririce, ka shashance, ka zama dattijan wukari, kuma dole ɗayan biyu sai ya faru.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku, ku zo mu fara zare sakatar ƙofarsa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa aminta da ya yi wajen ƙarin kwanaki 10 da cikar wa'adin daina karɓar tsaffin takardun kuɗi da babban bankin ƙasa CBN ya shirya yi. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ziyarce shi a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce ƙarin wa'adin kwanaki 10 da aka yi ya nuna alamar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jin koken al'ummar ƙasar nan duba da yadda al'umma suke shan wahala a wajen canjin kuɗi. Da yake jawabi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya ziyarci masarautar Kano ne domin kawo gaisuwa ga mai martaba sarki da kuma buɗe wasu ayyuka da gwamnan Kano ya yi. Gabanin babban zaɓen shekarar 2023, shugabannin Arewa sun yi ƙarin bayani game da yiwuwar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya janye wa takwararsa na PDP Atiku Abubakar a ranar Lahadi 29 ga watan Janairun nan da muke ciki. Dattawan Arewa sun nuna yaƙinin cewa Sanata Kwankwaso zai rushe tsarinsa don goyon bayan takarar shugabancin Atiku. Ko da dai Kwankwaso da NNPP sun sha nanata cewa ba su da niyyar janye wa kowanne ɗan takara domin suna son su gwabza da takwarorinsu a babban zaɓe mai zuwa. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wasu masu sana'ar yin kiɗan DJ a gun biki suka yi wa ‘yan mata tutsu, suka daina zuwa gurin dijan sai idan za a yi musu liƙi da sababbin kuɗi.
Baba Suda, kowa ya karɓi tsohon kuɗi ganin yake zai yi asarar su, amarya sai a yi haƙuri, sako daga Sadiya Baba. O, yanzu akan karɓar tsohon kuɗi sai a fasa kiɗan DJ? Allah ya kawo sauƙi. Sako daga Sa'adatu Sagir Madobi. Rabi'u mai jarida cewa yake yi, Allah ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu a wannan zamani. Baba Suda, ana cikin wani hali sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Sako daga Zaharaddin Sale. Shi kuwa Alaska cewa yayi, ana ta cikewa yake ta DJ. Al'amarin canjin kuɗin nan fa ya taɓa kowa har da amare, sako daga Sharif Kamal Dukawa. Mu fa gaba ta kai mu, DJ ka kyauta, in ji saƙon Awwal Ibrahim Sani.
Ai wannan lamarin canjin kuɗi sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Sako daga Hawwa'u Ibrahim. Amarya banda abinki, ai DJ ba dole ba ne, sai ki yi haƙuri a yi bikin hakan nan. Sako daga Mustapha. Ana ta kaiwa yake ta kaya a zamanin nan, DJ ai na farin ciki ne, yanzu kuwa ba kowa ne yake cikin farin cikin ba. Sako daga Mujahid Ɗorayi kan Fako.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun mutum da tsufa a rayuwa ne, wanda idan an yi tsawon ran to fa dole sai tsufan ya zo. Duk da dai wasu ba sansa suke ba saboda wasu dalilai, ko dai na sauya kamanni ko kuma rauni da gazawa. A hannu guda kuma ga abin da Bahaushe yakan faɗa na ƙuruciyar mutum tsufansa. Idan ma ya yi ɗan hali da ‘'yan abubuwa a lokacin ƙuruciya, to fa idan girman ya zo aka fara gangara lahira kusa za su dawo wa mutum. To, amma fa sai dai abin tambayar a nan shi ne, wai za a so hakan? Idan girman ya zo aka fara gangarar lahirar kusa, abin da mutum ya shuka yana ƙuruciyar ya dawo mar a lokacin? Kuma ma wai shin me abun gudu a tsufan? Farawa da ra'ayoyin wasu mata da jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo ta jiyo mana.
Saboda in kika kula za ki ga iyayenmu ko kuma wasu manya haka da suka riga suka manyanta in suna abubuwa sai a ce ai ka wane ko wannan abin da yana yaro ma shi yayi, in mai kyau ne in ma mara kyau ne, haka za ki ga ana kwatantawa da shi.
To wai yanzu ke zaki so ki abin da kika yi a ƙuruciye ki yi shi da girman ki?
Eh, to me zai hana, tunda na san abin da ne a ƙuruce ta ba wani abu ne ba na ɓatanci ko wani ba daidai ba.
Ina za ka so kai?
Me yasa?
To ai ina abu na ƙuruciya ka ce ka girma ka yi.
To me yasa ba za ki abin da kika me da me kika?
To ai wani abin Kin ga ai wani abin zaka ji kunya yi.
ke tunanin kin yi ba ki. In ka girma?
Eh.
To shi kuma jakada Adam Abubakar inda layi ya jiyo mana ɓangaren mazan.
Eh to ta wani ɓangaren zan su hakan, ta wani ɓangaren kuma zan ƙi hakan. Saboda rayuwar an ɗan samu 'yan ƙurarraki iri-iri daban-daban. To kuma in aka ce na tsufa da wannan ƙurar ina yin ta, ai kaga da matsala.
Gaskiya ba zan so ba.
Me yasa?
Eh, ban san yanayin rayuwar da ta canza ba ne. Yawa, saboda kaga yanzu yanayin rayuwar nan da muke ciki yanzu ba mu san yadda na gaba zai zo ya kama ba. To kaga ba za ka ci yanda kai yanzu kuma a ce nan gaba ma ka haka ba.
To mun kuma waiwayi ɓangaren tsofaffin irin na da don jin ko su ma ƙuruciyar tasu ce ta dawo ko kuwa a'a.
Eh, haka ne, amma ba duba.
Ba duba.
Ba duba, eh, wani sai ki gani Allah ya kawo masa nutsuwar.
Ko ya tabara.
Eh, ko ya yi tabara kuma a ƙarshen. Haka yake wannan.
To misali ke akan kanki.
Eh.
Wace irin ƙuruciya kika kuma da tsufan ya zo miki kin ga wannan abin ya tasiri a gurin ki?
A'a, bai yi ba gaskiya, na yi nutsatsiyar ƙuruciya yanzu ma kuma tsufan alhamdulillah.
To ai akwai maza a tsofaffin ma.
A'a, ba na fata.
Me yasa baba?
To ai zamanin na da da na yanzu ma ba ɗaya ba ne. Ba zan taɓa yin sa ba zan taɓa yiwa ba.
To baba, a wancan lokacin ko an yi kiriniya ne haka, ka san ƙuruciya.
Wallahi ba ai kiriniya ba. Kai ko yanzu man aka dan juyo min da za a juyo da ƙuruciyar Allah zan yi aiki alkhairi muka. Wallahi Wallahi zan so ta.
za a so ƙuruciya.
Dan ban wahala ba kamar yadda nake shan wahala yanzu.
Farfesa Umar Sani Lawan Manumfashi masanin halayyar ɗan Adam ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya yi mana fashin baƙi a kan al'amarin.
Masana halayyar ɗan Adam, misali fitattu Sigmund Freud da Erikson da Piaget da kuma sauransu masu na da yawa, sun yi bayani cikakke akan ƙuruciya da kuma tasirin ƙuruciya ko yarinta ga girma har zuwa tsufa mutum. Kuma abin da Hausawa suka faɗa ɗin haka ne, ƙuruciyarka tsufanka, domin duk abubuwan da suka faru a lokacin da aka haife ka tun kana ɗan shekara ƙasa da ɗaya za su yi tasiri a rayuwarka a matsayin ka na ɗan shekara 99 ko 100. Masana halin tunani na ɗan adam sun yi ittifaki cewa yaro tun daga shekara 1, la'akari da abubuwan da yake yi na shekara 1 ɗin, za a iya gane wanda mutum ma zai iya zama bayan shekara 40, 50, 60, 70, 100, ba ma shekara daga shekara 5 ko shekara ba, tun daga shekara 1. Kuma idan tsufa ya zo, akwai abin da ake kira fixation. Fixation wata ɗabi'a ce da take damfara a tunani na ɗan adam tun yana ɗan yaro, kuma idan ya tsufa Za ta ƙara bayyana kanta. Shi yasa Hausawa kuma suke cewa hali zanen dutse, wannan halayya din ba ta taɓa gogewa. Kuma idan abin da kai a baya ka zo ka tuna shi, ka ɓata lokacinka, ka ɓata ƙuruciyarka, ka ɓata damar da Allah ya baka, ka shirice, ka shashance, ka zama dattijan wukari, to wannan lokaci ne na kuma wato nadama. Kuma dole ɗayan biyu sai ya faru. Idan tsufa ya zo, ko dai ka kasance cikin wato gamsuwa da rayuwarka, ko kuma ka kasance cikin nadama ga rayuwarka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku, kuma kafin ku turo nakun bari mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda ne ya yi wa masu sauraron tsokaci, ya ce wai ƙuruciyar mutum aka ce tsufansa, wai shin za a so abin da aka yi a ƙuruciyar ya dawo a lokacin da rayuwa ta zo gangara? Kuma ma, wai menene abin gudu a tsufan? Wannan ita ce tambaya da Baba Suda yawa masu sauraro, kuma dai sun tafka muhawara a kai. Za mu fara da ra'ayin Aisha Imam Habib, ta ce, Assalamu alaikum Baba Suda, gaskiya ne shi yasa tsufan wasu da kallo. Yayin da Honorable Abdulkarim Usman ‘yan kaba ya ce, wallahi ne dai ba na gudun abin da nake aikatawa har zuwa tsufana, na san dai alhamdulillahi. Muhammad Bello daga Madaci a jihar Bauchi ya ce hakika ƙuruciya daban tsufa daban, duk da cewa suna da kamanceceniya amma ba ɗaya suke ba, Allah dai ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Yayin da Halima Abdullahi Sa'id ta ce gaskiya Baba Suda ba duka ba, amma ina fatan wasu su dawo min a tsufana. Allah dai ba mu tsawon rayuwa mai albarka. Shi ko yayan Malam Kofar Na'isa yake cewa a gaskiya ba zan so ƙuruciyata ta zama kamar tsufana ba, domin lokacin ƙuruciya na sha duka a wajen abokai, idan kuma tsufa ya zo min a haka ƙarfi ya ƙare, to ai sai dai da hikima. Umar Adam ya ce Baba Suda gaskiya ba kowane abu ne da ya faru da kai a ƙuruciya zaka so ya dawo a cikin tsufanka ba. Yayin da Ali Dawa Unguwa Uku ke cewa ai ba zan so abin da na yi a yarinta da sake maimaita shi ba, fatan mu dai Allah ya sa ƙarshen mai fi farkon mai kyau. Yadda za mu karkare da ra'ayin ƙarshe na Idris Muhammad Lamira yake cewa gaskiya Baba Suda babu wanda zai so a ce abin da ya a yarinta idan ya tsufa ma ya yi shi, sai dai idan haka Allah ya kaddara wa mutum. Allah ya sa mu yi tsufa mai kyau. Masu sauraro, ina ma dai za ku yi taki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, aiko da kun kallon ra'ayoyi mabambanta daga masu sauraron mu. Ni dai nan Baba Suda zan dakata.
To madalla da aikin manaja. To nan kuma wata mai kuɗi ce, amma kuma mai tsabar sancin bashi da kuma ta wurin bashin ba san biya take ba. Inda a wannan karan sai da ta bari ƙarewar wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe ya zo daf a karo na farko, sannan ta fito ta fara biyan mutanen da suke binta tsohon bashin kuma da tsofaffin kuɗi, kuma tana ta murna. Wai Allah ya taimake ta ta sauke dakon tsohon bashi ta yar da ƙwallon mangwara ta huta da ƙuda ta biya su kuɗinsu.
Shi yasa na ɗauke su na dai na bayar da su ga mai bi na wanda yake bi na bashi.
To da me isa ki biya su ba?
A sannan ai ina da uzuri da su yanzu ko idan na bar su gaskiya kuɗi aka daina karɓar su sun zama min asara.
To yanzu su baki tunanin waɗanda kika ba za su zame musu asara?
A su in suna da akawun mana za su je su ɓoye abin su, ni kan da ban da shi ai biyan bashi zai yi.
Wato yanzu dai da kuɗin ba su yi expire ba da baki shirya biyan bashi.
A ban yi shirin biyan bashi ba gaskiya, uzurin kaina nake so in yi da kuɗi na.
To su masu bashi sai yaushe ka shirya zaki biya su?
A'a zan biya su amma gaskiya ba a wannan lokacin ba.
To yanzu kuma ga an ƙara yaya kenan, jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzan ta sake waiwayarta.
A ni dai kawai dama na yi biyan bashi ne a sannan an ce an daina karɓar kuɗi. Sai na rugungunta na bawa mai bi na bashi. Da na bashi kuma yanzu aka zo aka ce an cika ɓoye da karɓar kuɗi. To ni amma dan kan asara ne a wancan karan dama na baya na biyan bashi.
Da ba dan asara ba kenan da lokacin biyan bashin bai yi ba.
Gaskiya lokacin biyan bashi na bai yi ba.
Sai biyan bashi.
A zan baya amma dai gaskiya ba a wannan lokacin ba.
To shine yace yaushe kika shirya? Ai bashin kamar na diya ma da dadde ne ba da lokacin da ya kamata a biya shi.
Eh to ai uzurin kuɗin ne suke da yawa a wannan lokacin, amma za a biya bashi. Bashi ai dole ne a biyan sa.
Yanzu da duk waɗanda suke binki bashi kin biya.
A na gama biyan su tunda an ce an daina karɓar kuɗi, ai dole samu in rabu da su.
To yanzu misali wannan dokar in ta ci gaba ana ta karɓa ana ta karɓa, yaya zaki ji takaici ko kuma kawai hakan dai ya yi?
Ai na ji ma tun jiyan da aka ce an ƙara kwanaki.
To har yanzu dai muna kan batun canjin kuɗin, inda su ma wasu mabarata masu yin barar babiya Allah aka hango su a shafukan sada zumunta suna tasu barar. Wai amma sai dai canjin kuɗin ya hana barar tasu ta samu kasuwa, suna ta bi guraren jama'a da kasuwanni layi-layi. Idan sun je sun yi barar babiya Allah sai sun gama a ce musu ba canji, ƙananan kuɗi sun yi wuya, canji ake ta yi, babu kuɗi.
Wallahi an cuce mu a biya ina na je ba canji ba gare su wannan manzan Allah ba biya wallahi an cuce mu.
To mabarata yanzu dai magana ta riga ta ƙare, an ƙara kwanaki har 10. Sai a ranar 10 ga watan 2 wa'adin zai ƙare, kaga kafin sannan wataƙila canjin ya wadata kuma masu babiya Allah sai ku samu rabonku, a daina cewa ba canji. Za mu tafi wajen Bakori, mu ji ita kuma daga gurinta wai me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin kama fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Bayanin kama Murjan ya fito ne ta bakin mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda suka kama Murja a ranar da take shirye-shiryen bikin tunawa da ranar zagayowar haihuwarta. Rundunar ta ce ta kama Murja Ibrahim Kunya ne saboda irin abubuwan take a shafinta na TikTok da kuma ƙorafe-ƙorafen da suke ta samu daga zauren haɗin kan malamai na jihar Kano cewa tana lalata tarbiyya tare da yin zage-zage wanda bai kamata ba. Bayan kaya matan ne kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda ya bada umarnin kai Murja asibitin ƙwaƙwalwa domin a bincike kwakwalwarta kafin ci gaba da bincike a kanta. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai gashi nan sai kai ta abu amma baka san me zai jawo maka ba. Allah ya kyauta. Wasu kuma na cewa gashi dai Murja da bakinta tana bada haƙuri tana cewa ba za ta ƙara ba, kuma masu yin irin abin da take sai ku yi hankali ku dena. Labarinmu na gaba kuma shine wanda aka gano gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa a gaban gawar ɗansa yana ta masa addu'a. Gwamna Abdullahi Sule ya rasa babban ɗansa a sa'o'in farko na ranar Juma'a da ta gabata bayan gajeriyar rashin lafiyar da ya yi fama da ita. Shi ma wannan hoto yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa Allah sarki, sai ya ga kamar ɗan ya tashi, wayyo Allah ya ji ƙanshi. Wasu kuma na cewa kai mutuwa mai yankan ƙauna, ga uban dai a gaban ɗanshi amma ba daman su zanta. Allah dai ya sa mu cika da imani. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya sanar da wa'adin ƙara daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe zuwa ranar 10 ga watan Fabrairun da zamu shiga, bayan tattaunawa da yace sun yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Daura. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu, mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai gwara dai ku ƙara, kafin nan insha Allah kuɗin ya wadatu kowa ya samu. Wasu kuma na cewa duk ɗaya, tunda dai yanzu babu kuɗi a hannu, babu tsofaffi, sababbi kuma dai basu isa ba. Allah ya kyauta. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.